Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baiwa, kashi na huɗu. Wasu hawaye ne suka gangaro mata don tuna yau kwana 7 kenan tana zaune cikin wannan gurin. Abinci sau ɗaya a rana, ruwa kuma sau biyu, ba wanka ba sallah, sannan gurin ya yi zafi da yawa. Haka take ta jurewa, don a yanzu ta fahimci irin uƙubar da ke cikin hajar Kumais. Kwance yake kan lallausar gadonsa na alfarma, ya jima a kwance bayan ya farka daga barci. Miƙewa ya yi, sannan ya tsaya a saitin madubi yana kallon kansa. A rayuwarsa yana jin daɗin idan yana kallon irin kyawun da Allah ya mai. Kuma har yau sam bai ga wanda ya kamo sa a kyau ba. Alhamdulillah, ya faɗa da cool voice ɗinsa mai taushi. Babbar riga ya ɗauka ya ɗaura a kan rigar da ke jikinsa. Dogon riga ne irin na Larabawa. Fita ya yi don ya duba mahaifiyarsa. Yana fita fadawa duk suka zube don kwasan gaisuwa. Babu wanda ya amsa. Tafiya ya fara cikin natsuwa da ƙasaita. Bayan ya shiga fat ɗin sarauniya, ya same ta zaune wata baiwa na mata tausa. Bayan sun gaisa ya ce, "Sarauniya, na ji saƙonki, kuma na yarda. Allah ya kai mu jibin, don na ƙosa na hau karaga na ji ni da wannan hular a kai." Murmushi ta yi, sannan ta ce, "Kar ka damu Unes ɗina." Daga haka ya miƙe sannan ya fice, da idanu kawai ta bisa. Miskili kawai, ta furta a hankali. Da sauri ta razana, don yadda aka buɗe ƙofar aka shigo. Kallon mutanen uku da ke tsaye ta yi, ba wanda ya yi magana har ita, suka kwance ta, sannan suka riƙe hannunta suka yi waje. Suna fita a gun suka kulle mata fuska, sannan aka hau da ita keken doki. Bayan an sauka nan ma sun yi tafiya mai tsayi, sannan suka zaunar da ita suka bar gun. Hannunta na ɗaure, don haka ba halin cire abin da suka rufe fuskar, don ma tana shaƙar iska. Rashida, cire mata. Sai a lokacin ta san akwai mutane ashe a gun. Ana cire mata abin baki tare da fuska, ta ji wani tsabtatacciyar iska na ratsa ta, duk da babbar doguwar rigar da ke jikinta. Sai bayan ta ɗauki lokaci sannan ta kalli mata biyun da ke zaune suna kallonta, tana kallon su ta gane su. Da sauri ta nufi gun tsohuwar, don a tunaninta ta fi ɗayar tausayi. Riƙo ƙafarta ta yi tana mai magana cikin kuka da damuwa.
Don Allah baiwar Allah, ki maida ni gidanmu, iyayena suna nema na haka abina.
Ke, rufe mana baki, Rashida ku je. Sarauniya ta faɗa, take Rashida da ke gefe ta nufi Safiya da ke famar rusa kuka. Ganin ba mai sauraron ta, ya sa ta yi shiru tare da bin Rashida. A yanzu ba a rufe mata fuska ba, sannan inda aka bi da ita san ba yalwan mutane. Masha Allah, don gaskiya ba ƙarya masarautar Kumais ya kai makura a kyau da wasu abubuwan. Wani gida aka kai ta, sannan Rashida ta bar gidan bayan ta haɗa ta da wata 'yar tsohuwa. Ta fahimci matar na da mutunci don ta sakar mata fuska, sannan ta umarci da ta yi wanka da sallah. Ba musu ta yi wanka, sannan aka ba ta wasu tsinannun kaya. Ba musu ta sanya, don ta lura haka shigar matan Kumais yake. Bayan ta yi sallah sannan ta ci fatan wake mai rai da lafiya, har da ƙumzum, bread da kabza, abincin Larabawa ne. Baiwa, matar ta faɗa tana kallonta, sai Safiya ta yi murmushi don haka kowa ke kiranta da shi. Na'am, ke ‘yar ina ce? Me ya kawo ki wannan masarautar da kowa ke fatan barinsa? Me ya kawo ki gidan sarki? Shin mai kika aikata masarauniya Zaituna da Yarima mai jiran gado Unes? Jin tambayoyin sun mata tsauri fiye da misali, a hankali ta kalla matar, sannan ta ce, "Ni ‘yar Hajar Sayyid ne, tsautsayi ne ya kai ni bakin ruwan buɗa, daga nan ban kuma sanin komai ba, sai gani a wannan masarautar." Labarin yadda suka yi da sarauniya ta bata don ta san ita ce sarauniya. Wayyo, ya Allah ya fitar da ke. Yadda ta faɗa ya sa Safiya shan jinin jikinta don ta ɓoye daga ina take domin bata yadda da kowa ba. Ki taimaka min da na bar wannan masarautar don Allah kin ji? Ta haɗa mata hannu alamar roƙo. Yarinya kin shigo ba fita, balle ke, don nan da kwana 3 babba za ki yi da na sanin zuwanki masarautar nan. A ranar ne za ki fahimta, don ko na miki bayani ba za ki yarda ba.
Me za a min?
Kashe ni wannan matar za ta sa a yi ko?
Ta ƙarasa maganar hawaye na gangarowa daga cikin idanunta. Sai matar ta dafa kafaɗarta, ta ce, a ganina gwanda ma a kashe ki da abin da Sarauniya Zaituna ke shirin aikata miki.
Don Allah ki faɗa min mai za a min.
Kin san Yarima?
A'a, ban san shi ba.
Yaronta shi ne Yarima Unes, ɗa ga marigayi mai martaba. Unes wani irin shaiɗani ne a siffar ‘'yan Adam. Sam bai da zuciyar imani da tausayi. Mutum ne azzalumi mugu, bai san darajar ɗan Adam ba sam. Shi ne nan da kwana 3 zai zama sarkin gaba ɗaya. Kowa cikin fargabar ranar yake. Ta yi maganar fuskar tana bayyana tsoro ƙarara.
In na fahimta shi ne zai yanke min hukunci? Za a bari ya hau sarauta sai a kashe ni ko?
Ta dafa ƙirjinta tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. ‘Yata, duk yadda kike tunani ya wuce haka, domin shirin da sarauniya ta yi a kanki, shiri ne da ba makawa sai kin gwammaci mutuwa.
Ki fidda ni a duhu.
Yarima Unes mutum ne wanda bai ganin kowace ‘ya mace da daraja balle kima, daga mahaifiyarsa sai kakarsa su kaɗai ya ɗauka mata.
Labarin wannan ya ishe ni, makomata kawai nake so ki faɗa min.
Har lokacin ƙirjinta dukan uku uku yake, zama ta yi don ji take ta kasa zama. Nan da kwana 3 sarauniya ta umarci da shirya ki, na miki kwalliya irin ta kowace amarya, don daga ranar za ki zama baiwar Unes.
Baiwa? A kan me? Ba zan mai bauta ba, ni wallahi garinmu zan koma.
Baiwa a idonsa, amma a duniya matarsa za ki zama, wannan shine hukuncin da sarauniya ta yanke miki. Domin Unes ba cikin sauƙi yake ɗaukar rai ba. Wani jiri ne kawai ta ji ya ɗauke ta, take ta suma, tsoron abin da matar ta ce ya kama ta. Tun bata gansa ba ta ji ta yi mugun tsanarsa, don ko hali ɗaya mai kyau bata ji an kira sa da shi ba. Haka kuma tana jin labarinsa a kurkukun da aka kai ta. Bayan ta farka, shiru ta yi don ta rasa abin da za ta ce. Tunanin gida shine abin da ya faɗo mata. Hawaye ne suka kuma zubo mata. Matar da ke gefenta ce ta buɗe baki ta ce, ‘yar nan, kar ki sanya damuwa a ranki, ki zama mai yadda da ƙaddara kowane iri. Insha Allah komai zai zama labari.
Tun kafin na gansa na ji na tsane sa, ni.
Ya isa dan Allah kin ji? Komai. Jin kirarin da ake ma sarauniya ya sa ta miƙe da sauri don mata iso. Ba kira mama da sarauniya Zaituna suka shigo cikin ɗakin, da ido ta kalle su, sai ta kau da kanta tana mai aika musu buhun zagi iri-iri. Gimbiya Zaituna, za ki iya tafiya, mama ta faɗa, don dama sarauniya Zaituna ta rako ta ne. Ba musu ta yi waje, sannan ta ja wasu daga cikin fadawan suka bar gidan. Kallon kallo suke yi ita da Sofiya, kowa yana karantan halin kowa. Mama ce ta gimtse shirun da cewa ke baƙuwa ce, don haka zan miki uzuri. Ko jihar da kike, sarkinku mai suna Alfazazi ba zai yi min wannan kallon ba. Ban zo don na hora ki ba, na zo ne don na faɗa miki nan da jibi za a ɗaura miki aure da jikana. Ba yardanki nake nema ko shawararki ba, umarni ne a gare ni, don haka ki nutsu ki ji ni da kyau. Kin kasance mai qualities da nake so, ina son mace yarinya mai kyau da tsiwa. Idan kin bi ni to sai mu zama ɗaya, idan akasin haka ne dole ki haɗu da uƙubar Unes. Don Allah ku maida ni gidanmu, ba zan iya rayuwa a wannan masarauta ba. Ta faɗa ba tare da jin tsoro ko shakka ba. In ma ki zaɓa, baiwata ko baiwar Unes. Ba ta ƙara magana ba ta bar gidan, tunani Safiya ta shiga yi, sai kuma ta kalli matar da ke gefe, ta ce daga sarki sai waye mai iko a wannan hajar, sai sarauniya Zaituna da mama. Idan kuma sarkin ya yi aure da nufina matarsa na da wani matsayi? Ba alaman wasa ta furta, don a lokacin jinin sarautar nata ya motsa. Eh, idan sarki ya yi aure daga shi sai ita, amma a zahiri baiwarsa ce. Sannan na fahimci abin da mama ke buƙata. So take ki yadda su dinga juya ki kamar baiwarsu. Idan kika yi haka, za ki ɗan ji daɗi, amma akasin haka akwai horo. Sannan ki zama mai musu biyayya da jin maganarsu. Murmushi Safiya ta sake, sannan ta miƙe tsaye. Tako ɗaya biyu uku ta tsaya, sannan ta ce yanzu wasan zai fara. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba.
Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutta Jalingo.